Da zan faɗa matata kunnuwanta ba su ji, me ya saka kike hankira ta? Sai ki tuna gare ki ni ne miji, amma ki san akwai ranakun nadama za su zo gunki babu ji. Ki hankali da rayuwa, ki yi wa kanki garkuwa, ki cire kai a imuwa.
Mama, abinci.
Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Bari in kunna fitilar nan. Duk ashe ba ku yi bacci ba?
Muna jin yunwa, ta yaya za mu yi bacci?
To Ramlar, ya kike so na yi ne? Tun da safe na fita neman mana abinci ban samu ba, ya kuke so na yi?
Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mayar da mu gurin danginmu. Wayyo cikina, wayyo cikina.
Ji, bari in ƙara laluba kaji ko zan samu mana wani abu ku ji sai in ba ku kuci.
Waye yake bugun ganganci a gidan nan?
Ni ce.
Ke cewa?
Ni ce ƙawar Hajiya wacce take zuwa kullum.
Ba za a buɗe ba. Alhaji ya ce kowaye ya zo ko da daddare ko da rana kar a buɗe. Saboda haka ba za a buɗe miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Alhaji ne ya hana a shigar da ni cikin gidansa. Salamu Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na mace.
Lafiya lau.
Da Allah Hajiya ki taimake ni. Wallahi kwana ɗaya da wuni ba mu ci abinci ni da 'ya'yana ba. Ki rufa mana asiri Hajiya, ki bani abin da zan je in ci da yaran.
To, baiwar Allah. Mu ma gashi ba wani abu ne da mu ba. Sai an zo da mu ɗan rage. Nake so Allah tashe mu lafiya ɗan turara wa yara su ci.
Hajiya, ina so don Allah ki taimaka mana ki ba mu. Dan Allah Hajiya, ni ko dusa ne ma in akwai wallahi ci za mu. Cikin halin da muke ciki wallahi komai muka samu za mu ci.
To, ya haƙuri baiwar Allah. Bari in shiga in ɗauko miki.
Na gode. Allah ya saka da alheri Hajiya. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin amin.
Na gode.
Na samo mana abinci. Tashi. Hala. Na samo muku abinci.
Me wannan?
Ki ina ruwanki da tambaya me wannan, ku ci kawai.
Ni da zan ci abin da ban sani ba.
Kan zo ne, ku yi haƙuri. Ba inda na samu abinci ne, duk gidajen da na je a rufe suke.
Ƙanzo. Ni wallahi ba zan ci ƙanzo ba. Ballantana ni. Gwara dai in kwana da yunwa.
Da Allah ku yi haƙuri, ku ci abincin nan.
Inda baba ne da tuni duk inda abinci yake siya nemo mana mun ci. Na an faɗa miki ki mai da mu dangin mu gurin baban mu kin kin.
Ki haƙuri na ki haƙuri ki ci abincin nan mana. Ramlat! Haba. Ramlat! Ramlat! Ka ce ina zuwa ka ce. Ramlat!
Mama, wai an gama abinci ne?
Saura abincin ki.
Mama ƙarya take, ba abin da take dafawa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau? Ni nake ƙarya?
Za ki gani. Kin gani ko? Kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ni kike wa haka? Eh?
Anti, ki yi haƙuri. Dai ba zan ƙara zama a gidan nan ba, ba abinci ba makaranta, ni dai gidan kakata zan tafi.
Wayo lamarin duniya, da ni da nake gardama.
Ramlat, ina za ki je? Ki haƙuri dan Allah ka ki tafi ko ina. Kuma kin je can koro ki za su. Ki haƙuri, ba zan ƙara yi muku ƙarya ba. Duk wannan wahalar da ta samu rayuwata duk saboda ku ne. Ku yi haƙuri, ba zan ƙara yi muku ƙarya.
Ba kya samun mana abincin da za mu ci, kuma gashi an kore mu daga makaranta, kuma biki biya mana kuɗin da za mu koma ba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ci, kar ki tafi. Duk yadda zan yi zan je in samu wannan kuɗin in je in biya muku karatun ku. Da Allah kake tafi ki bar ni. Menene? Me aka yi?
Gidanmu ya zuwa ɗakinmu ya ɗaukan mana biredi.
Ya haƙuri bawa Allah. Allah ne ya baku ba, wallahi yanda Allah ya baku haka shi ma ya bashi.
Ni ma zan ci.
Wallahi ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Kai wuri ka fito da ita mana.
Daure ta yake da
Ya mai. To hajiya, ga katifar an fito da
To ku yi a hankali mana, kar ku yaga shi. A ban da fulo mana malam. Kamar Ya haƙuri.
Ai ina ga uwa za ta fi daraja ko? Eh sosai.
To ku kai shi gidan Inno. Inno Dilaliya, gani nan zuwa.
Ki
Kin ga ƴaƴan ki.
Ramlat. Yaya kuma kuka dawo yanzu?
An koro mu daga makarantar allo ne, an ce ba mu ba da kuɗin Laraba ba.
Ba komai.
Je ku zauna ciki, ina zuwa. Yanzu nan zan je in dawo.
Mama, ina za a kai katifar tamu?
Kada ka damu, ka ji? Gani nan zuwa, ku je ku zauna ciki. Ku nemo ruwa ku sha.
Haske biyu haska mini yayi duhu na duniya.
Sannu. Na kawo muku tsaraba. Bismillah, ku zo mana.
Mama, ina katifan mu? Kin ce za ki ringa yi mana abin da babanmu yake mana, kin siyar da komai namu, kuma yanzu katifar siyar ma yiwa kika yi?
Ban siyar ba ai.
Mama, malamin ya ce ba kyau ƙarya.
Na siyar. Na siyar ne don in biya muku makaranta. Saboda ku samu ku koma. Na san kuna buƙatar haka.
Mama, yanzu kina nufi a ƙasa za mu ringa kwana kenan? Babanmu baya mana haka. Kin kashe babanmu kuma kina ba mu wahala.
Ramlat. Ramlat, ni kike gaya wa haka? Ni fa mahaifiyarki ce fa. Me zafi ne haka?
Ashe haka kike duniya, kin fi rudar bil'adama. Abin da kai yi wa uban.
Mustapha, ya kai ka bar mutum yanzu ne. Ya kai ka tafi ka bar ni ne kaɗai da yaranka. Ina ma a ce, a kira mu a ce baka mutu ba. Da ka dawo ka same ni a matsayin matarka. Ya Allah ka yafe mu. Ya da aka kawo mana agaji. Ba dan ni ba, dan darajar ‘ya'yana ya Allah.
Mama, har yanzu ba a gama abincin ba ne?
Ki zo ki cinye ni, Ramlatu. Saboda cikin gidan nan babu wata tsiyar da ta rage mana, ko ƙwayar shinkafa babu. Ba dama wata yayi nisa, lokacin bala'i kenan ya fara afkuwa cikin gidan nan.
Mama, ki yi haƙuri, baba fa yana ƙoƙari a kanmu, saboda ana biyan albashi za ki gan shi da cefane. Nan da zuwa baba.
Ajiya nan.
Ko sai na kama maka.
Ya ma girma ne? Ba sai na kama ma.
Me abin kamawa a nan? Wannan ƙaramin buhun? Samfurin manyan wata?
Wannan kayan miya ne da Allah ta shi ki ɗan sama mana wani abu na ɗan taɓa ko?
Mustapha, yau ɗin ma da aka ba da kuɗin albashi, lami kawai za mu ci a cikin gidan nan?
Amma Sadiya, yana da kyau ki ringa gode wa Allah a duk rayuwar da ta shi. Wannan halin da muke ciki, jin daɗin da nake yanzu shi yake neman ko samu.
Duk wanda yake neman irin rayuwar mu bai san abin da muke fama da shi. Saboda ni addu'a ta ma Allah ya cire ni daga cikin wannan rayuwa, Allah ya kawo min ƙarshen wannan bala'i da masifa. Kana cewa wai mutane suna so su yi rayuwa, mu ba su san abin da muke ciki ba ne ba. Kuma bari in gaya maka, ba fa zan dafa komai a cikin gidan nan sai ka je ka nemo ko nama ko kifi. Saboda ba zan bari ciwon maita ta kama ni da ni da 'ya'yana a cikin gidan nan akan rashin cin nama. Haka kawai. Kai ciwo da kai.
Baba, kayan dafa me za a dafa?
Abin da za a dafa Allah miki albarka ki ciki.
Gidan rediyon kullum shiri ɗaya, Malam Abubakar. Kullum shiri ɗaya. Malam Abubakar, kwatar nan fa da ka yanka ta jiya, wallahi ba ta auki ba. Ya kamata a ce ta faka in an dafa ta. A'a, wa alaikum salam. Sanda zuwa yau kai ne a gurin namu?
Wallahi.
To ya iyalin?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
A da Allah taimakon nan dai da aka saba za a yi. Duk da cewa akwai wani nauyin aka ko akwai wani bashin ba biya ba.
To, Malam Mustapha, ai ba za a hana ka ba. Yanzu na nawa kake so?
Tun aka bani na 300, ina ganin aka haɗa da wancan bashin kaga ya zama 1,100 kenan.
Shike, bari in baka.
Sani da hutawa.
Sanninki.
Ga lemu na kama ka sha.
To na gode. Ke wace irin wawiya ce? Wace irin wawiya ce ke mara hankali? So nawa ina gaya miki cewa duk wani abu na sha ba na son abin da za a haɗa shi da kafin. Ko so ke ki mai da ni ɗan ƙwaya?
Abarba ne da citta na haɗa maka. Ba lemon kamfani ba ne.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. Shi yasa kike zuba abin da zai iya kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai waye ne? Wa ke mun sallamar isa ne? Oh, ashe kai ne. Ka gani dai kwala mun sallama. Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya lau, na wuni.
Lafiya.
Allah ya sa yaya Mustapha yana nan.
In yana nan mai za ka yi mishi?
Kawai ina son ganin sa ne.
Salamu alaikum.
Oh, masha Allah, ga ma yayan nan na ya dawo.
Malam ya.
Sannu ya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kai ne a tafi?
Eh.
To. Mu zauna ko?
To masha Allah.
To ba za ki kawo mishi dan wani abu ba.
Abu kamar me?
Ɗan abin da za a ɗan tauna.
Ba komai. Duk abin da kake tunani a gidan nan babu. Komai ya ƙare.
Ruwa to ba shi ruwa.
Babu.
To ya malam, bar in nema ma kofi
A ka bar shi, ka bar shi kawai yaya. Yanzu ma na sha ruwa a hanya.
To. To ya jikin Sabir?
To da sauƙi yaya. Wannan sakamakon gwaje-gwajen da aka yi masa kenan. Pneumonia ne da typhoid suke damunsa. An rubuta kuɗin magunguna amma babu kuɗin saya. Shine na ga cewa kai kaɗai Allah ya nufa da rufin asiri, shi yasa na ce bara na zo ka taimaka mana.
Har nawa ne kuɗin maganin?
₦1,500.
1,500. Musa, babu wannan kuɗin a tare da ni. To amma ina da 500. A ce a fara siya masa wasu, in ya so idan
Gida bai koshi ba za ka yi dawa? Ai ni ma ɗana ba shi da lafiya. 500 ka ce ya rage maka, amma za ka cire. Kowa ya je ya ji da kansa.
Ki daina yin abubuwa irin na marasa hankali, marasa tunani. Kar fa ki manta cewar Musa dan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya shi. Ga larurar ta zo masa. Ta Allah ki bashi wannan kuɗin ya je ya nemi magani ya kai wa.
Ba fa zan ba da ba, ba zan ba da ba yadda ka ji ni. Rabonka da ka cire 100 ka bani. Tun yaushe ne? Ka ɗau 500 ka ba mu wani. Kuma ba ka so in yi magana. Shi ba namiji ba ne ba shi? Ya je ya nema, kai ba nema kai ba? Shi ma ya je ya nema.
Ba na son mai tura bahari gaban mutane, Sadiya. Wannan ba daidai ba ne.
Ai sai kai yadda na ce maka ba zan ba da ba. Ai na gaya maka kwanakin baya na ɗan bashi atamfa. Ban gama biya ba kuma na gaya maka kace babu, baka da shi. Da yanzu 500 ɗin nan zan jan ba su.
Kaga yaya Mustapha, ka bar ta kawai. Zan je wani gurin na nema.
Musa? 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 Ma magana sai ka riƙa riƙe. Kana da wanda ya fi ni da ka zo ka faɗa min larurar ka, akwai wanda zaka je ƙara faɗa wa komai.
Ka yi haƙuri yaya, ba na so na haifar maka da matsala a cikin gidanka. Na san halin Sadiya, za ta iya aikata komai akan wannan magana.
Ka je ka saida ka sai magani. Abin da ya rage ka je ka yi cefa.
Na gode ƙwarai yaya. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ba Mustapha. Kai kenan in baka da aiki shikenan sai ka ajiye wannan mashin ɗin nan da take bakin kiyama, shikenan sai ka dinga wankewa. Ina maka magana fa. To Mustapha, wannan ai ba aiki ba. Idan kana son aiki ga wanke wanke nan sai ka yi mini shi. Kaga gaba ɗaya ni a gajiye ma nake yau. Tun yaushe ne rabonka da bani kuɗi in je in sayi ruwa? Haka kawai za ka yi min albazaranci, za ka yi min da ruwa ne?
Yanzu ne ke wannan ihun kamar yaron ki, ni fa ba yaron ki ba ne fa, mijinki ne fa. Ni fa ki ringa sanin yadda za ki ringa magana. Ni fa mijinki ne.
Ka je ka nemo ruwan da za ka wanke lifan ɗinka.
Baba, na je na ɗebo maka ruwa a tanki.
Wa ya sa bakin ki? Ba za ki je ko ina ba. Ku tashi ku min daga nan.
Shirya za mu je gidan Alhaji Naziru, ya tare a sabon gidan marasa, za mu je mu nasarar da.
Allah. Oh, arziki kashi, ina ma ce ni ce Safina. Kai kuma ko kunya ba ka ji ko? Kalle ni nan. Ga gida, ga gida kuka tashi tare. Amma gashi nan yanzu shi ya zama shahararren mai kuɗi, kai kuma kana nan Allah ya haɗa ka da wannan tsinanniyar mashin.
Alaikum. A'a, Alhaji Audu.
Ina wuni?
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki? Kwana biyu.
Lafiya lau.
Sannu sannu. Bari in shiga daga ciki. Lafiyar su. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Sadiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Sannu Hajiya, ina wuni?
Ya lafiya lau. Ya yara?
Hajiya, manyan gari lafiyar su ƙalau. Hajiya, ana fa jin daɗi ba. Kin ga daula?
Haka kike faɗi kullum, ke ba kya ganin rayuwar da ke ciki sai ta wani. Ai jin daɗi yana wajen ki, Sadiya.
Hajiya Safina kenan. Ke dai magana kike yi. Kin san a me muka zo yanzu? A tsohon babur ɗin Mustapha muka shigo nan gidan. Kuma ki ce wai wani abu. Wallahi ba wani jin daɗi, jin daɗi yana wurin ki. Ke da yanzu ke ce kika ce za ki je gidana. Sai dai a haɗa ki da katuwar mota, ajiye ki a bayan mota. Kina jin daɗin ki ana jan ki.
Sadiya kenan.
Safina.
Na'am.
Daga yau, ki gaya wa babanki cewa kar ya ƙara zuwa ofis ɗina maula. Duk kuɗaɗen da kike sa ke kansa bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina maula.
Babana kuma Alhaji?
Eh, shi baban naki. Kawai sai ina tsaka da aiki, sai a zo a gaya min wai gashi na ya zo gaishe ni. To ki gaya masa daga yau ba na son gaisuwa. Ba na so.
Zan faɗa mishi, kai haƙuri.
Ina wuni Alhaji?
A'a. Sadiya ke ce?
Eh wallahi. Ina wuni.
Lafiya lau.
Ashe an buɗe gidan mai. To Allah sanya alheri. Allah ya sa a fi haka.
Ta amin sun maye. Kan dai da mai gidan naki.
Eh, da shi na zo yana waje.
Okay.
Safina, kin ga mijinki kuwa? Kin ga kayan da ya sa? Yadda kika saka sarki? Na jin daɗi.
Amma wallahi Sadiya kina bani mamaki. Yanzu ba kya ganin abin da ya min a gabanki? Wallahi rayuwar ku ta talakawa ta fi burge ni. Kafin Nazir ya yi arziki, aurenmu yana zaune lafiya kamar naku. Amma tun da Nazir ya yi arziki, ban da kwanciyar hankali. Gani yake ma kamar taimako na yake. Ki ji fa yanzu abin da ya faɗi, wai in gaya wa babana kada ya ƙara zuwa maula wajen shi. Kai, gaskiya auren ma mai kuɗi masifa ne.
Ba wani masifa. Wani masifa. Wani masifa. To in ma ya zage ki, ya miki duk abin da zai ke bari ki ji. Hajiya Safina. Idan fa zan ci mai kyau, in ci nama, in sha madara, in sha lemun kwali, in gama, to in ya zage ni sai me? Zagin yana fitowa ne a fatan mutum? Amma talauci fa ana hango ka an gan shi a jikinka. Yanzu dan Allah, Hajiya, kalle ni. Kalli kayana. Kalle ki. Yau ba sufa ba, leshi, menene duk kina da shi, na ruwanki da zagi.
Sadiya kenan, ba za ki gane ba.
Eh, bari in shiga mana daga ciki ko zan samu ɗan kayan daɗi daɗin nan. Na ɗan more kafin koma gida.
Sadiya kenan. Shiga.
Kai dai kullum idan ka zo ba za ka shiga ciki ba, ka riƙa tsayuwa a waje kaman bako.
To an so ke kashe min zuciya.
Mu je ciki da
Allah bai a'a ba in zani ba. Ai abin da ya kawo ni zuwa ne in maka murna. Kuma na riga ne maka tunda buƙata ta kai na zo gani. Ai ina ganin babu komai, ba sai an shiga ba.
To. Shikenan, inda ka ce haka. Ni barin kama hanya dan wani mitin nake so zan je attending yanzu.
To.
Sai zuwa kuma can dare maybe zan dawo gida.
To babu laifi.
To, a gaida A gaida
Allah ya sa alheri. Allah ya tabbata mana. Nagode.
Yawwa, da Allah zo mana. Lafiya lau, da Allah ki ce da Sadiya ina jiran. Eh.
Magana. Kin san wani lokaci ko idan na yi zurfi cikin tunani na, sai ina mamaki yadda Alhaji Nazir ya yi kuɗi ya bar Mustapha. Saboda ya ga gaba ɗaya tare suka tashi. Kuma dai haka ne, saboda kaga a lokacin Alhaji Nazir shi boko bata dame shi ba. Amma wannan ya ajiye wai shi dole sai takarda. Gashi ko takardar tana nan tana ta wahalar da shi. Ya yi boko amma ba ta da amfani.
Sadiya kenan. Ni ba na so kina irin wa'annan maganganu. Shi fa arziki da ke ganin shi ne na Ubangiji. Kuma Allah yana son da zai iya yi muku. Insha Allah. Yanzu ni ba kya gani na? Ga arzikin Allah ya wadace mu da shi, amma kuma ba mu da ƴaƴa.
Ai dai akwai arzikin ko?
Salamu alaikum.
Anti, baban Saraflat ya ce ki zo za ku tafi. Dole ki koma ki ki ce mishi ban gama abin da nake yi ba, in ya gaji ba zai iya jira na ba ya tafi.
A'a, Sadiya. Ki daina irin haka, bai da kyau. Ki tashi kawai ku tafi.
To me a hirin? Ni dan Allah da annabi ki bani umini a in dan murmure in dan sassake.
Ki yi haƙuri ki tashi ku tafi. Kin gabar na shiga cikin ɗauko miki tsarabar umara.
To shi kenan. Na gode da zan ga Allah.
Kaga halinka kenan ko?
To me kike so da yi?
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai baka ba?
Na roƙe shi. Shi tun da ya san ya fi ni kuɗi sai na roƙe shi ya bani.
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa ba ki ganin darajar mijinki? Ni fa mijinki ne fa, ki rinka sanin cewar aure ne tsakanin
To wani irin miji ana fama da talauci?
Ki rinka sanin ni mijinki ne, ki yi a hankali fa.
Ni ba kalli wani gida.
Saboda na fuskanci auren ma
Kalli wannan gidan da Mai kuɗi dai ya huta wallahi.
gidaje ga su nan talakan ma ya huta.
Wani irin hutu, wani irin hutu bayan abin da za mu sa a cikin mu ma gagaran mu yake yi.
To ba karkari ki ce gida ne mai ɗaki 20 ko 30 ba.
Babu, babu, akwai bambanci. Ba ga bambancin fatan mu ba da nasu?
Kuma amma to fatan ma za ta canja, mu ma ai ba a har ki ƙara nuna min wani gida wai fata kallon gidan
Kalli wannan gidan da Yanzu kai kana tunanin cewa wai akwai mutane da suke zama a
me yasa ba kya tunanin na gidan ne wai kullum sai ki rinka nuna gidaje.
wani irin gida, gidan haya ne, gidana ne?
Amma dai kowa a ɗaki zai kwan kuma ba ɗaki 10 a gida ba a gida kwan.
Babu, ba wuta, ba komai, talauci ne. Dakata, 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 ina za ka kai? Dakata! Wai kai ina za ka tafi da ni ne? Eh, na ga ba mu bi hanyar gida ba.
Gurin fa inda za ni je mu gaishe.
Ba fa zan je ba, ba zan je gidan inda ba, saboda baka gaya min ba. Dan me ba za ka gaya min inda za ka kai ni ba?
Gidan inna ne in za ni sai na faɗa miki?
Ba zan je ba. Ni rabona da in je ni garin namu in je in gana wa iyayen. Rabona da can tun yaushe ne. Ba zan je ba fa, zan je in hau mota ne in wuce.
Ina za ki je?
Ya kafa ta yi.
A da sauƙi. Amin amin.
Ko dai sai an koma asibiti.
Ka san ciwon talaka yana zuwa yana tafiya. Ka yi haƙuri kawai ka ji da nauyin da kake iya bisa kanka. Shin wai kuwa Sadiya tana garin nan da yaran nan?
Wallahi ni ma abin da nake magana kenan yanzu. Amma za su mutu makaranta kwanan nan isa sai in kawo miki su su kwana.
A'a, ba sai ka kasu ba. Ni da kaina zan je in dibo jikokina.
Ina lamarin Sadiya ne ni na rasa me ke damunta. Abin nata kullum gaba yake ƙara yi. Ina iya ƙoƙari na. Abu ₦100 ba ni iya kashewa in ba na tuna da cewa suna gida su ma za su ci wani abu. Tun da na fara aikin wallahi iya ƙoƙari na nake in ga ina kyautata musu. Amma kullum abin nata gaba yake ƙara yi. Babu garai ne. Na rashin godiya. Ban san me yake damunta. Shi ne nake ganin ko dai haƙura zan yi kawai.
Ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai, ka ci gaba da yi mata nasiha. Ka san al'amuran nata har da ƙuriciya. In kana yi mata nasiha, wata rana za ta bari.
Amma inda kin san Sadiya ba za ta ji nasiha ba. Duk yadda abin kike zaton ta wuce ba. Abin nata girma yake yi kullum.
Abin da nake so da kai, duk aure wanda aka ce akwai 'ya'ya a tsakani, sai ka haƙuri. Ka ci gaba da yi mata nasiha, wata rana za ta bari insha Allah. Yanzu ka tashi ka shiga, akwai nan gehen gadona akwai kwaɗon rama na sai ka ɗauko ka ci.
Ankul ɗin makarantar boko mu wai ya ce in dai ba a kawo kuɗin boko ba wallahi sai ya koro mutane.
Ramla, ba na faɗa min ki faɗa musu ba, me ya faru?
Na faɗa musu mana, haka suka ce wai ba su yadda ba.
To tun yaushe ake yin ƙarya?
Mama, Abba ne fa.
To in Abba ne, ashe fa babanku baya ƙarya ko?
Mana ga kayana, wallahi ni ma a gajiye nake. Sai ka taimaka ka wanke mana ko gaba ɗaya tunda ka haɗu da na yaranka.
Amma tun ɗazu nake kiran ki zo ki bani sabulu kika ki bin magana.
A lokacin a gajiye nake, ina kwance ina son in huta. Kuma na san halinka, in ka fara kiran mutum yadda ka san makaho za ka yi ta kiran shi, ka kira shi in ya fito ba abin da za ka gaya mishi sai hirar banza. Shi yasa ban fito ba.
Ban ganin haske sai duhu. Wayo duniya.
Yaran nan, me kuke ci ne wai?
Baba ne ya to mana da abincin da ake rabawa a makarantar su ta tsotse, kuma daman yunwa muke ji.
Mustapha, abincin ta tsotse ‘ya'yana suke ci? Ba ni shi nan.
Wai dan Allah dan Allah me yasa kike mun wannan rashin mutunci ne? Akan menene zaki ringa yin irin wannan? Ba daidai ba ne fa.
‘Ya'yana, Mustapha, ba za su faci abincin almajirai ba.
Malaminmu kuma a makarantar Islamiyya ya ce a daina zubar da abinci.
Idan zaki rashin mutuncin ki daina yi a gaban 'ya'yanki. Don wannan ba wani abu ba ne illa kina koya musu muguwar ɗabi'a.
Muguwar ɗabi'a ta wuce wace ka ɗora su kanta? Barinsu da yunwa da kake yi? Idan da gaske kake yi, ka ɗauke su mana ka sa su a makarantun masu kuɗi. Ka dinga kawo musu kaji da abubuwa masu daɗi. Ka ɗauke su ka saya musu mota su dinga yawo suna jin daɗi sun san babansu yana ƙaunar su. Amma ka bi ka addabi mutane kana ce ɗabi tarbiya ɗabi'a ɗabi'a. Kai da Allah ka ba su cikin talauci da azaba kana magana wai tarbiya da ɗabi'a. Kai ka.
Malam Mustapha. Lafiya dai?
Lafiya lau.
Za ka ci min lafiya lau. Wai me yasa kake so ka ringa koyi min damuwa ka ne? Kullum da ita kake shigowa, da ita kake fita. Malam Mustapha, kaka ce na yi katsalanda a cikin rayuwarka. Amma bai kamata tsakaninmu kana ɓoye min damuwarka ba, ya kamata ka bayyana mu.
To, ka san yadda rayuwar ta kasance, sai haƙuri. Sannan kuma akwai aiki da nake son canja. Na je gurare da yawa. Har yanzu ba wanda suka tuntuɓe ni. Ko kana da labarin wani guri da za su ɗau ma'aikata?
Haba Malam Mustapha. Kar ka shiga sahun mutanen da suke ganin koyewa ba bakin koyewa mana. Ka sani fa in baka samu ta hanyar kuɗi ba, koyarwar da kake al'umma kake koyarwa za ka samu lada gurin Ubangiji. Wallahi in ka biya ruɗin mutane za su yi ta ziga ka ne suna fusata ka. Allah yana sane da kai, in baka samu a nan ba, a gaba za ka samu.
Malam, amma na gode ƙwarai da tunatarwar nan. Saboda ido na ya riga ya rufe, babu wani abu da nake hange illa in ga na bar wannan aiki.
Ka ƙara haƙuri. Ka san gwamnati sabuwa ta yi alkawarin za ta dube mu ɓangaren ilimi. Ina da yaƙinin insha Allah ina ji a jikina za a yi mana ruwa.
Wannan sabon gwamnati Allah ya dafa mata.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya dafa mana baki da.
Amin.
A yi haƙuri.
Ai ina ganin ma na shiga fiye da
Yau ai tun da zaka na
Wato ka san mantuwa.
To ai ga laifinsa ne. Okonko ne wallahi.
Yau kuma ya kamata ka tafi ka ga mutum ya yi tau.
Ba san me zan ci ne wannan.
Kuma bai
In ka yi magana ma wannan ba shi magana. Kai dai shiru.
A kai dai kana da magana.
Ko ka san abin da
A fito lafiya, a gaida ɗalibai. Eh, ni ma bari zai ba shi.
Ai, wannan abokin naka sai kai.
Yanzu yau me aka koya muku makaranta? Kun je makaranta? Ga man gaskiya.
Kaka, na kawo miki ruwa ne?
Wani ruwa za ki kawo mata? Kin ajiye ruwa ne a gidan nan da za ki kawo mata?
Ta ƙoshi. Ba sai kin kawo
Kaka, zan bi ki gida na kacin wannan kwaɗon mai daɗi.
Ba komai, ba sai kin bi ni ba, zan kawo muku kwaɗo hannan gidan. Kin ji? Zan yi miki kwaɗon kawo miki hannan gidan. Kin ji?
Tashi ne. To.
Yaya dai? Wani abu ke nema ne?
₦100 na ne a hannuna yanzu kuma na nema na rasa.
₦100?
Ke tashi nan duba. Tashi.
Tashi, bari mu tashi, ai mai nema ya rena nazari.
To. Ajiye ka kaɗai sosai. To yanzu in ba masifa ba, kuɗin na ai ba fiffike gare su ba, balantana su ce za su fita ko za su yi tashin sama. Yanzu idan kuɗin ikon Allah. Ke ɗaga min wannan abin. Babu? A'a. Anya yaran nan ba ku ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Sadiya, ko da nake zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya, waye sani abu a duhu wanda yake neman abin da zai sa a cikin shi in ya ga galala aya afkawa kawai zai yi. Oh.
Salamu alaikum. Na yau ke ce a gida? Ina gajiya. Wai ya na gan kan masu fareti, me yake faruwa?
Kuɗi na ne ya bata a cikin gidan nan. Kuɗi na ne ya bata. Tunda kuɗin nan ba kafa gare su ba, ai dole in san waye ya ɗauke mun kuɗi na.
To menene yake faruwa? Sai aka ce wa ya ɗauki kuɗin.
Ni na sani ne, ai da ma mutane nawa ne a cikin gidan. Da
Ke Sadiya ke. Idan kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri.
Me na yi? Daga faɗan gaskiya?
Mahaifiyata za ki involve cikin wannan iskancin da kika zo da shi yanzu? Ba ki san cewa zaman ta kike yi a cikin gidan nan ba, ba dan ita ba wallahi da tun na yi san da
To ka fitar da ni mana, kai kana tunani idan ka fitar da ni daga wata Tsiya ce a cikin gidan naka, ka fitar da ni ai taimako na kai. Kai ka.
Aleta, aleta. Rabu da ita. Ko ba komai ta ci arzikin 'ya'yanta. Ka yi haƙuri. Rabu da ita. Kaka biye mata, ai haƙuri, ƙyale ta. Ni dai ₦100 ban ɗauka ba.
Ba ita ce waccan ba?
Allah ya tsare mutum wallahi, saboda ni ba asara zan yi ba, dole sai an biya ni da ya bata.
Ni ka yi haƙuri, ka rabu da ita, ni ba baƙuwar tsanani ba ce ba. Ka gane, ka yi haƙuri, ka ta haƙuri. Ni na tema gida. Sai an ji mu.
Kaka zan bi.
A'a, bi zaman ka gidan ku zan kawo maka halawa.
Gaida gida.
To gida ya.
Jiya ni kam ki taimaka mana, ki rufa mana asiri. Ki fitar da mu daga cikin wannan talauci da azaba da nake ciki. Dan Allah ko aron kuɗi ne a bashi ya jinga juyawa. Hajiya a hankali a hankali ya biya shi. Zan iya daga Dubai, a'a China, ko ina ne ni zan iya zuwa. Ni kawai a bani wannan kuɗin in je in yi in juya kuɗi na in fita daga cikin wannan talaucin da ya dame mu. Tunda shi ba zai iya ba hajiya. To shi kenan, na gode sosai. Alhamdulillah. Allah ya kusan raba yari da barawo. Wannan talauci dai da muke ciki. Wannan talauci dai. Allah ya kusan fitar da ni daga ciki.
Sadiya, ke da wa ke yin wannan? Kike ta tona mun asiri.
Hajiya Safina ne. Ai na gaya maka. Tuntuni tun kwanakin baya na gaya maka cewa ka je ka samu Abdu Alhaji Nazir ba abokinka ba ne ba. Me yasa baka je ka same shi ka ce ya baka jari ba ka dinga juya ka fitar da mu daga cikin wannan talauci? Ka ki zuwa. To bari ni ka ji. Na fara tambayanta kuma wallahi ba abin da zai iya hana ni na je har office ɗin shi na roƙe shi. Ya bani kuɗi na yi jari saboda ni na gaji da wannan rayuwar, na gaji da wannan talaucin da muke ciki. In kai abin bai dame ka ba kana wucewa ana tuttura ma baki, ni kam na gaji.
Kar fa ki manta shi ma da yake da abin duniyan fa ba fa wayansa ne bashi ba, Allah ne bashi. Kuma ni kullum na gode wa Allah a matsayin da ya ajiye ni, na gode masa. Kuma bari in gaya miki abin da baki sani ba, babu wanda ya kai mai kuɗi san kuɗi. Ya fi ki san wannan kuɗin nasa. Don haka ni ba wani taimako da zai min, in ma zai taimaka ne min addu'a ni ma Allah ya bani, ai ba wayansa ne ba shi ba.
Da Allah can da Allah. Me haka? Me wannan wani irin magana kake yi ne?
Ni ne dan Allah can?
Kawai dai abin da ba za ka iya ka nema ba ka faɗa ba za ka iya nema. To wannan kuɗin dai ni tunda kai ka kasa ni zan nema da hannuna tunda kai ka kasa yi wa kanka.
Dan Allah Sadiya, ki fahimci rayuwa. Ki sani duk wani ɗan adam da Allah ya halitta akwai matsayin da ya ajiye shi. Kuma Sadiya, ca nake lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama maƙiya?
Saboda na ga baka da niyya ne. Baka da niyyar fitar da mu daga cikin wannan masifar da muke ciki. Ko wannan ma laifi ne ne? To in dai wannan haƙurin da na yi na zauna da kai baka gode min ba, baka ce Allah ya sanya min albarka ba, ai ba za ka zage ni ba.
Ina jin tausayin ki Sadiya. A lokacin da zuciyata ta buga saboda ɓacin ranki. Amma ba za ki gane wane ne ba, wataƙila sai bayan na mutu bana duniya. A lokacin za ki ringa neman wane ne za ki zauna da shi ki ji daɗi.
To waye gaya maka idan ka mutu zan tada hankali na? Ai a lokacin da ka mutu a lokacin ne zan fara rayuwata. Kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure in ƙara auren talaka kaman kai? Ai wallahi sai dai in aure mai kuɗi. Ana nan kan dubi ɗakin da muke, duba. Ko plasta babu. Ka zo ka ajiye ni cikin gida, ka je ka kama min gida mai kyau mana da ni da 'ya'yana. Ka zo ka haɗa mu da wani ɗaki kamar akurki, ko silin babu. Kwali ne fa.
Amma dai cewa nake kwalin.
Ba ni da na ka ƙyale ni, ni da ma bacci nake ji.
Kwanciya zan yi. Babu komai, babu silin, tana zuwa gidan mutane ana in an yi ruwa mai ƙarfi sai ya shiga nan ciki. Kalle ni nan. Ga gida, ga gida ku gashi. Amma shi ne yanzu shi ya zama shahararren mai kuɗi, kai kuma kana Allah Allah gani wannan tsinanniyar mata.
Haske biyu ƙarshen zance ya zan yi na tantance jarabawa ce ta rayuwa na tsaftace imani.
Idan da gaske kake yi, ka ɗauke su mana ka sa su a makarantu masu kuɗi. Ka dinga kawo musu kaji da abubuwa masu daɗi. Ka ɗauke su ka saya musu mota su dinga yawo suna jin daɗi, su san babansu yana ƙaunar su. Amma ka bi ka addabi mutane kana ce da tarbiyya ɗabi'a ɗabi'a.
Ki godiya bisa alkhairai wanda na yi miki, me ya saka matan yanzu ba su ƙoƙari.
Ai a lokacin da ka mutu, a lokacin ne zan ga zan fara rayuwa. Kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure in ƙara auren talaka kamar kai?
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi irin ki zai cikin gida gama.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya rada fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe? Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba.
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida.
Ni maraya ne, amma ba ragon maraya ba.
Tun na ƙarami nake riƙe da kaina har yau na koyi sata, fashi, ta'addanci. Duk wani abu da zan yi in ci da kaina ina yin sa. Ina girma ina ƙara ƙwarewa a wajen sana'ata ta sace-sace, na zama cikakken ɗan fashi. Nakan kashe mutum bana jin komai a zuciya.
Me isa ba koyi aiki mai kyau ba, ka koyi halin ɓera, wato kam sata.
After a long break, the charismatic super actor Ibrahim Maishunku back on track in and as Ahmad.
Matsalolin kuɗi da muka samu wanda muka nema ba mu samu ba.
Ranar mishkilar da aka samu ne ba su zama.
No mushkila in this company.
Amma
But I don't have time. Who is next? South South.
Mr. Chairman, sir.
Go straight to the point.
A'a, ban yadda ba.
From the makers of the super hit movie Gudan Jini and Anisa M. Yari Productions comes another mind-blowing movie.
Soyayya da kiyayya wanne ne fi yawa a duniya? Saboda na fara tunanin kamar babu mai sona a duniya.
Ina son ka, ina tsananin ƙaunar ka.
Duniya tana bani tsoro, Jamila.
It's all about one package full of money, drifting, wandering, and roaming from possession to possession. Ahmad.